Labaran barka da asuba.
Ƙungiyar likitoci masu newa ta ƙasa ta ce sai ta ga abin da ya ture wa buzu na ɗiya yajin aiki take gudanarwa, duk da umarnin da kotu ta basu na janyewa daga yajin aikin. Kotu ta hana shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ci gaba da ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da halaka mutane biyar tare da sace wasu guda 50 a wani sabon hari da aka kai jihar Zamfara. Da ƙetare, ƙasar Amurka na fuskantar matsin lamba game da wa'adin kwashe mutanenta daga ƙasar Afghanistan. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 15 ga watan Zulhijja, shekara 1443 bayan hijira ta fiyayen halatta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 24 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta ce ba za ta dakatar da yajin aikin da take yi ba, duk da umarnin da kotu ta bayar na dakatar da yajin aikin. A jiya ne kotun ma'aikata ƙarƙashin mai shari'a John Targeme da ke zamanta a birnin Abuja ya umarci likitocin da ke yajin aikin da su dakatar da yajin aikin su ba tare da ɓata lokaci ba. To sai dai kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa Uyilawa Okhuaihesuyi ya ce ƙungiyar bata samu wani umarni ba, don haka yajin aikin na nan daram.
To nan kuma akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu da dama suka kwanta a asibiti sakamakon kamuwa da cutar kwalara a yankin Tala na ƙaramar hukumar Gassol a jihar Taraba. Kwamishinan lafiya na jihar Taraba, Dr. Innocent Bakai, shine ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan talabijin na Channels a wata hira ta wayar tarho da suka yi a ranar Litinin. Ya ce an tura wata tawagar ƙwararrun likitoci daga ma'aikatar lafiya ta jihar zuwa yankin domin gudanar da bincike, sannan kuma daga bisani su ba da shawarar matakin da ya kamata a ɗauka, yayin da yake tabbatar a halin yanzu inda suke kwance a kan gadon asibiti sakamakon kamuwa da annobar ta amai da gudawa.
A dai ɓangaren na lafiya, gwamnatin jihar Edo za ta hana shiga cikin bankuna da majami'u da masallatai da sauran wuraren taruwar jama'a ga duk wanda aka samu bayi da shaidar yi masa rigakafin annobar sarƙewar numfashi ta corona daga watan gobe. Gwamna Godwin Obaseki shine bayyana hakan a jiya yayin kaddamar da rigakafin karo na biyu wanda aka gudanar a birnin Benin. A cewarsa, gwamnati ba za ta rufe jihar gabaki ɗayanta ba, amma dole ne ta kare rayuwar mutanen jihar. Ya kuma ƙara da cewa daga watan Satumba mai zuwa dole ne kowane mutum ya nuna shaidar cewa an yi masa rigakafin corona kafin ba shi damar shiga wuraren.
To daga can idan bara mu dawo nan gida Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano za ta gabatar da wani ƙuduri a gaban zauren ƙungiyar gwamnonin Arewa domin neman a rage yawan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke samu daga rabon arzikin ƙasa ta yadda za a ƙara matakan jihohi da ƙananan hukumomi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, shine ya bayyana wannan yunkuri yayin taron masu ruwa da tsaki kan neman sabunta tsarin rabon arzikin ƙasa. Ya ce ya damu matuƙa da kaso mafi karanci da ake warewa jihohi da ƙana hukumomi, duk da cewa buƙatu da talakawan kowace al'umma sun fi kusa da gwamnatocin jihohi da ƙana hukumomi, amma duk da haka gwamnatin tarayya tana samun kaso mafi tsoka kan ɓangarorin biyu. Ya ce gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin tattara ra'ayin masu ruwa da tsaki kan sabon tsarin raba kuɗaɗen shiga na ƙasa don fito da shawarar da za a gabatar ga gwamnonin Arewa, tare da neman haɗin kan 'yan majalisar wakilai da sanatoci domin tabbatar da sabunta tsarin.
Tun da daɗewa ya zama kaso da ake bayar wannan kamar akwai wato rashin gamsuwa, saboda gwamnatin tarayya ita take ɗaukan kaso da ya fi kowanne tsoka, kusan kaso 53%. Wasu sun ba da shawara a rage na gwamnatin tarayyar nan ya dawo kaso 40, wasu sun ce 35.
A nashi ɓangaren, kwamishinan tarayya daga hukumar tarawa da kasafta arzikin ƙasa, Barista Umar Faruk Abdullahi, ya nuna damuwa kan rashin halartar masu ruwa da tsaki wajen taron domin jin ra'ayoyinsu.
To, manufar da ake so a cimma ita ce shine 'yan ƙasa kowa da kowa ya zamana da yawunsa aka yi sabon tsarin raba kuɗin tattalin arzikin ƙasa, ba kamar da sojoji suka zo na suka yi ba. Wannan kowa ya zo ya ba da shawara ya kamata. In ka kula, na tambaya na ce ina ƙungiyoyi kamar su masu masana'antu, masu 'yan kasuwa da malamai da dattawa da sauransu dai.
A.
A nan kuma, 'yan fashin daji sun halaka wasu mutum guda biyar tare da yin garkuwa da wasu sama da 50 a ƙauyen Mai da ke jihar Zamfara, kamar yadda jami'an 'yan sanda suka bayyana. Lamarin ya faru ne a sanyin safiyar Litinin a ƙaramar hukumar Muradin, yayin da shaidun gani da ido suka ce mutane guda takwas ne suka rasa rayukansu a harin. Janar Muhammad Shehu ya ce adadin waɗanda aka sace daga garin ya kai guda 25, daga baya kuma ya ce waɗanda aka sace sun kai guda 50 sakamakon binciken da jami'an 'yan sanda suka gudanar.
To a ɓangaren siyasa kuwa, rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar PDP ya ɗauki wani sabon salo ranar Litinin, yayin da wata babbar kotun jihar Rivers ta hana Prince Uche Secondus ci gaba da ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Secondus, wanda ke fafutukar ganin ya ci gaba da riƙe mukaminsa, an ba shi zaɓin shirya babban taro a watan Oktoba, amma ya dage a kan cewa sai ya kammala wa'adinsa har zuwa nan da watan Disambar bana. To sai dai kuma alƙalin kotun ƙarƙashin mai shari'a O Basam ya kuma haramta shugaban jam'iyyar ta PDP Secondus ci gaba da bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na Najeriya, tare kuma da hana shi gudanar da dukkan wani taro na jam'iyyar har sai kotun ta kammala sauran karar da ke gabanta.
Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya musanta rahotanni da ke cewa yana da sha'awar yin takarar shugabancin ƙasar nan a shekarar 2023. Bayanin haka na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Laolu Akande ya fitar a ranar Litinin. Ya ce a halin yanzu ubangidan nasa babu abin da ya mayar da hankali kan fiye da yadda zai sauke nauyin da ke kansa na mataimakin shugaban ƙasa da kuma warware ɗimbin ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta ta fuskar tsaro da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
Ta ƙasa. Sanata Ahmad Lawan ya bayyana haka ne yayin ganawarsu da manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Bila, Abuja a jiya. A wani ɓangaren kuma, Sanata Lawan ya gargaɗi gwamnatocin tarayya da na jihohi da su yi taka tsantsan game da hanzarin shigar da tubabbun mayakanta da ƙara baya cikin al'umma. Kazalika ya yi kira da ya amfani da tsare-tsaren da suka dace wajen magance ƙalubalen da mutane da suka gamu da ayyukan mayakanta da ƙayar baya a ƙasar nan suke fuskanta domin samun ci gaban da ake buƙata.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Takarar neman zama shugaban kasa har sau biyar, daga bisani ya gamu da dambarwa irin ta siyasa, ciki har da tsare shi da aka yi a shekarar 2017. An zarge shi da laifin cin amanar kasa bayan da ayarin motocinsa suka ki kaucewa tawagar motocin shugaban kasa mai barin gado Edgar Lungu. To sai dai kuma a halin yanzu za a rantsar da shugaban in hamayya a yau a matsayin shugaban kasa bayan da ya doke shugaban kasa mai barin gado Mr. Lungu.
To a sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Amurka na sake fuskantar matsin lamba domin samun ƙarin lokaci wajen kwashe mutanenta daga ƙasar Afghanistan da ke ƙarƙashin ikon Taliban, yayin da wa'adin ficewar da aka bata ke ƙara karatowa. A ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla da ƙungiyar Taliban, dole ne Amurka ta fice daga cikin ƙasar kafin zuwa ranar 31 ga watan Agusta. Amma Faransa da Burtaniya da Jamus sun bayyana yiwuwar samun ƙarin lokaci domin kammala ficewa daga ƙasar gabanin taron da za su yi a yau Talata. Shugaban Amurka Joe Biden na shirin yanke hukunci nan da sa'o'i 24 masu zuwa akan ko za a tsawaita lokacin ficewa daga ƙasar. Sai dai kuma ƙungiyar Taliban ta ce duk wani ƙarin lokaci zai karya yarjejeniyar da aka amince da ita, kuma ta yi gargaɗin illar abin da hakan zai iya haifarwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Jihohi 36 na ƙasar nan sun kafa wani kwamiti mai mutum shida da zai yi nazari akan sabuwar dokar sarrafa albarkatun mai ta ƙasa domin zaƙulo gyare-gyaren da ya kamata a yi wa dokar. Shugaban ƙungiyar kwamishinonin kuɗi na jihohin ƙasa, wanda shine kwamishinan kuɗi na jihar Benue, David Olufu, Shi ne bayan hakan jiya, ya ce ƙungiyar za ta miƙa buƙatar yi wa dokar gyaran fuska ga kwamitin aiwatarwa da dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa a makon da ya gabata. Ya kuma ƙara da cewa an zaƙulo wakilan kwamitin daga shiyoyin ƙasar nan, inda zai duba na musamman ga wasu ɓangarori na dokar da ke buƙatar a yi ma gyaran fuska. Idan ba a manta ba, ranar Alhamis ta gabata ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa ƙarƙashin gwamnan jihar Ekiti Dr. Kayode Fayemi ya bayyana damuwarsa game da yadda dokar man fetur ɗin ta yi tanadin ware kaso 30% ga sabbin yankuna da aka gano tarin albarkatun mai a wajen su, sannan kuma aka ware kaso 3% na kasan da ake samu daga albarkatun mai ga wuraren da aka saba haƙo man, inda ya bayyana cewa muddin aka aiwatar da dokar za ta rage yawan kuɗaɗen da suke shiga lalitar gwamnati.
Ci 4-1 wasan da suka kara. Dan wasa Antonio ya samu nasarar zuwa kwallonsa ta 48 a raga, wanda hakan ya bashi damar karya tarihi da ɗan wasa Paolo Di Canio ya kafa a cikin ƙungiyar. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni.
Tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Victor Ikpeba ya bayyana cewa mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ka iya fuskantar barazanar rasa aikinsa na horaswa muddin ya sake kasa yin nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich a wasan gasar Premier. Ya bayyana cewa bai kamata a yankewa mai horaswa hukunci ba akan wasanninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wacce za su fafata a ƙarshen makon nan mai zuwa. A wani labarin kuma, mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus Massimiliano Allegri ya musanta rahotannin da suke yawo a kafafen sada zumunta wanda suke shaida cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo kin amincewa ya murza leda a wasan da ƙungiyar tashi wasa 2-2 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Udinese a zagayen farko. Yanzu a iya tunawa dai rahotanni da dama sun yi kirarin cewa ɗan wasan ya bayyana wa mai horaswar tasa cewa baya son kasancewa cikin 'yan wasan da za su fara fafatawa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Udinese, inda wasu rahotanni ke Tauraron dan wasan ƙasar Switzerland mai shekaru 29 a duniya, Xherdan Shaqiri, ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a jiya bayan shafe shekaru 3 dindin yana murza mata leda, inda ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon akan yarjejeniyar dindindin. Kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ce ta sanar da hakan a wata sanarwa da ta fitar a shafinta na yanar gizo a jiya Litinin. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ya bayyana cewa Dawaki da ke jihar Kano da Makurdi da ke jihar Benue har ma da Jalingon jihar Taraba za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 27 zuwa 29. Idan muka leƙa yankin kudu, Owerri da ke jihar Imo da Yenagoa da ke jihar Bayelsa za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Banjul da ke ƙasar Gambia zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 26, yayin da birnin Niamey da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 25.
Ta mai saro ranka ta kaf abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa ta ce sai ta ga abin da ya ture buzu naɗi a yajin aikin da take gudanarwa, duk da umarnin da kotu ta ba su na janye yajin aikin. Kotu ta hana shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ci gaba da ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da halaka mutum biyar tare da sace wasu guda 50 a wani sabon hari da aka kai jihar Zamfara. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Amurka na fuskantar matsin lamba game da wa'adin kwashe mutanenta daga ƙasar Afghanistan.
Ɗan kishiya rikon mai haƙuri. Ɗan kishiya rikon mai haƙuri, kar maganar kenan a wannan rana Talata, daga ita sai Laraba. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Kolawalle Omoni shine hidimar tace labaran nan tsab tsab kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.